To, ga waɗanda suke son su fara mining Meson Network, ga yanda ake yi. Da farko kana buƙatan wallet. Za ka zo Play Store, za mu yi downloading abin da ake kira da MetaMask. Za ka zo nan inda aka saka search ɗin nan, ka rubuta META MASK, sai ka yi searching. Wannan application ɗin shi za mu yi downloading, sai mu ce install. Gashi nan yana installing. Idan ya gama, sai mu danna open mu buɗe shi. Abin da za mu yi yanzu, za mu yi scrolling gefe haka, sai mu ce get started. Nan inda aka rubuta create any wallet, nan za ka danna. Idan ka danna shi, zai buɗe maka. Abin da za ka yi, sai ka yi ticking checkbox ɗin da ya ce "I agree", ka ce accept, sai ka ce accept, sai ka haɗa password. Gashi nan ya ce "Tap to reveal your secret recovery phrase", sai in ce view. Gashi nan zai buɗe maka wasu nambobi, wasu letters zai buɗe maka su, su za ka koya, za ka gane yadda suke, sai ka ce continue. Idan muka gama, zai nuna mana nan wajen. Zan iya cewa no thanks a nan, za kuma iya cewa enable automatic security checks, wannan ƙarin tsaro ne, amma zan ce no thanks saboda demonstration nake yi a nan wajen. Abin da za ka fara yi shine za ka canza network ɗinka daga Ethereum main network wanda kake gani a nan sama, za ka maida shi Sepolia testnet. Idan muka danna shi, za mu ga wannan abin ya fito ƙasa nan, za ka iya ganin shi a kashe, sai ka danna shi saboda ka mai show test networks, sai ka danna wannan Sepolia test network ɗin nan. Nan za ka ga ya koma Sepolia ETH. Za mu zo nan wajen, nan ƙasa inda muka ga wannan ɗan compass ɗin nan, za mu danna. To, abin da za ku yi, sai ku zo, bayan kun zo wannan browser ɗin, sai ka danna nan wajen, sai ka cire nan, sai ka saka link ɗin da na tura maka, sai ka sa paste, sai ka danna enter. Za mu jira ya buɗe. Za su ce mu register, sai mu saka email ɗin da muke son mu da shi. In mun saka email, sai mu zo nan, za mu haɗa password, sai wannan captcha ɗin. Abin da za mu yi, za mu solve wannan mathematics ɗin. Mu tuna BODMAS. In ba za ka iya ba, kawai ka danna a kwamfuta zai maka. Za mu fara multiplication ne. 7 times 0 0 ne, plus 69 69 ne an sannan, sai mu ce 69. Input your V code. V code za mu danna, za a tura cikin email ɗin nan ne. In muka danna nan, sai mu je email ɗinmu, za mu ga ya zo, sai mu minimizing. Gashi nan ya shigo. Sai mu copying wannan number, sai mu ce copy, sai mu koma, sai mu pasting ɗin shi a nan, sai mu ce register. Za mu iya saving a Google Password Manager ɗinmu idan muna so. To, abin da za mu yanzu, za mu danna wannan abubuwan 'yan haƙoran nan guda uku, sai mu zo wajen mining, sai mu zo mu ce install and run, sai mu danna shi. Gashi nan zai ba mu waje kala-kala, akwai na Windows, akwai Android, akwai Linux. To, a wannan karin ina demonstration yadda za a iya yi da waya, sai mu ce Android, mu danna, ga download address ɗin, sai mu copying wannan download address ɗin, sai mu koma browser ɗinmu. Abinda za mu yi, sai mu pasting ɗin shi a nan wajen, sai mu danna enter. Gashi nan kun gani zai mana downloading. Saboda ina da shi, yana ce mu download file ɗin, zan ce download, shikenan. Bayan mun yi downloading wannan application ɗin, sai mu buɗe shi mai installing ɗin shi. Sai mu ce bara kawai na amfani da update. Za ka install ɗin shi a wayanka, sai ka ce open. Wannan ya riga ya samun token ɗina nan da nake amfani da shi, amma saboda demonstration bari in sa sabon token ɗin. Gashi nan, a nan wajen zaka shigar da token ɗinka. Ina zaka ga token ɗin naka? Zaka koma MetaMask. Muka shiga MetaMask, ga token nan. Tunda muka zo wajen install ɗin nan, wannan abin da an saka token, wannan shi za mu kwafa, sai mu danna copy, sai mu ƙara komawa wannan application ɗin na Gaga Node, sai mu pasting ɗin shi a nan wajen, sai mu saukar da keyboard ɗin mu, sai mu ce start mining. Kun gani yanzu ya ce "Node will start soon, start successfully, build connection successfully." Wato yanzu yana mining kenan. Idan muna son mu gani, za mu iya komawa MetaMask. A dinga gane me nake. In ka koma MetaMask ɗinka, sai ka danna nan wajen, sai ka zo Meson reward, sai ka ce mining daily. In ka danna, za ga me ke faruwa. So a nan wajen ya kamata ya fara mun reading. So kafin nan, akwai abin da ya kamata mu yi. Muna son mu connection ɗin wannan da wallet ɗinmu, tunda duk a wannan ba mu connecting da wallet ɗinmu ba. Za mu danna haƙoran nan na sama, sai mu zo mu ce Meson token, sai mu ce exchange Meson reward to token. Shi za mu danna, sai mu ce Sepolia testnet.
Abin da za mu yi yanzu, da wannan account ɗin namu da shi za mu yi amfani, za mu ce connect, bind your wallet before using each on-chain feature. To yanzu sai mu binding wallet ɗinmu, sai mu ce bind wallet, sai mu ce bind. Gashi nan yayi binding. So abin da muke buƙata, bara mu koma mu gani ko ya fara mining. In muka koma mining ɗin nan a Mason Reward, sai mu ce mining daily. In yana reading za mu gani. Shi yana yawa. To gashi nan ya fara yi, an samu guda ɗaya. A hankali a hankali zai dinga yi. To abin da kake buƙata kawai shine, bari mu koma application ɗin Gaga Node ɗin. Kawai nan wajen zaka dinga kunna, ka ce start mining, shikenan zai dinga maka. Duk sanda ka koma zaka gani me yake faruwa. Za ku gaji gashi nan yana motsi, yana karuwa da kanshi. Duk sanda kake son kai moving coins ɗinka daga nan wajen zuwa wallet ɗinka, akwai abin da ake, amma kana buƙatar kai amfani da gas fee ɗin Ethereum Sepolia testnet kenan. Kamar yadda na gaya muku, zaka zo nan wallet ɗinka. Kun ga wannan Sepolia ETH ɗin, sai ka canza network ɗin nan na saman nan. In ka lura, kun gani nan main network ne, wannan kuma test network ne. Ga sunan kala kala. Sepolia muke amfani da shi. So in dai ka tabbatar cewa a Sepolia ETH yake, wannan shine wallet address ɗin naka, shi zaka kwafa. Kafin mu kwafa wallet address ɗin, bara mu koma nan wajen, bara mu ƙara sabon tab. A sabon tab ɗin za mu saka inda za a bamu wannan Sepolia ETH ɗin kyauta. So na yi kwafin wani address wanda ake kira Sepolia faucet. Nan za mu zo mu pasting ɗin shi a nan wajen, sai mu ce enter, sai mu ce sign up. Sai mun yi signing up tukunna. In kuma kana da account, zaka ce login, sai ka yi register da su sannan za su baka. In ba mu da account, za mu iya sign up a nan ƙasa nan wajen, sai mu ce sign up, mu danna nan wajen. Bai yi ba, bara kawai na saka a nan email. Bara sa wancan email ɗin da nake amfani da shi. Password, an ce an tura min email ɗin verification, sai na koma mail ɗina, sai danna shi, sai an ce click here to verify, sai na danna, zai min verify. Verify, shikenan ya riga ya yi. So abin da zan yi, next, Ethereum nake son na amfani da shi, sai in ce next, choose your plan, ko in ce free, next. Zan iya skipping na wajen payment information ne, sai ni skipping din shi kawai. Ran ce kawai TikTok. Let's build. To yanzu ina son a tura min Sepolia Ethereum din. Abin da zan yi, sai na koma MetaMask ɗita. Idan na koma, Allah ya sa tutorial ɗin nan ba ta wahala da yawa ba. Sai na danna nan wallet ɗita, sai na copying wallet address ɗin nan, sai na koma can, gashi nan, sai na pasting wallet address ɗin nan a nan, sai na ce I'm not a robot, sai na ce send me ETH. Za su tura min 0.5 Sepolia Ethereum. Ya ishe ka kai ta yin abin da za ka yi da shi kafin a koma mainnet. So an tura min, an tura maka, za ka ga wannan abun. Bara mu koma wallet ɗin mu gani. Kun gani yanzu ya nuna min 0.5 Sepolia ETH. Kun gani dala 1460, amma testnet ce, so ba abin da zaka iya, ba zaka iya sai da wannan ba. Zan na muku yadda ake conversion din, amma ba da wannan account din ba, saboda a wannan ba ni da MSN tokens. So abin da zamu yi yanzu, za mu koma browser ɗinmu. Wannan wani account ne daban wanda zan nuna muku yadda ake conversion. Idan ka danna nan sama, za ka zo Mason Reward, ka je mining daily, za ga abin da kake da shi. So reward ɗin da nake da shi yau gashi nan 35, wanda kuma nake da shi balance wanda zan iya converting shine wannan 1398 ɗin. To bari mu converting ɗin shi magani. Abin da zamu yi, zamu danna nan ɗin, sai mu zo nan wajen Mason token, sai mu ce exchange Mason reward to token, sai mu danna nan wajen, sai mu ƙara danna Sepolia ETH testnet ɗin nan. To dama ka kuma mun riga mun yi binding wallet ɗin mu, gashi nan yana nuna mana. Sai mu riƙe number nan, muna da 1398, sai mu ce exchange, sai mu danna inda aka rubuta Sepolia ETH testnet, sai mu danna shi. Abin da muke son mu converting shine 1398. Gashi nan, idan muka saka wannan 1398 ɗin nan, za mu samu 6.4 MSN tokens. Sai mu ce confirm, sai mu ƙara cewa confirm. Gashi nan ya riga yayi, zai expire nan da kwana 13 idan ba mu tura shi wallet ɗinmu ba. Sai mu ce get token, mu danna nan.
Gashi nan zai nuna mana nan za mu biya gas fee. Amfanin wannan Sepolia ETH da muka sa aka tura mana kenan. Sai mu ce confirm. Gashi nan yana loading. Gashi nan ya ce completed. Ya gama kenan. To akwai abin da muke buƙatar mu copying wannan contract address ɗin inda ga an saka MSN testnet contract address, sai mu danne shi haka. Mu tabbatar iya shi muka kwafa, sai mu ce copy. Sai mu koma wallet ɗinmu, sai mu ce import tokens saboda mu dinga ganin shi anan. Import, sai mu saka wannan address ɗin anan inda aka sa token address, mu pasting ɗin shi anan. Kun ga sunan shi ya fito automatically, sai mu ce import. So abin da zaka dinga yi kenan, da sanda ya taru ya taru, sai ka zo kai wannan conversion ɗin. Amma kaka manta wannan test network ne, sai mainnet ɗin ya zo sannan za mu san conversion rate ɗin tsakanin Meson Network testnet da kuma Meson Network mainnet. Links ɗin da za a yi amfani da su zan saka su a ƙasan bidiyo ɗin nan, wanda za a baka Sepolia ETH ɗin kyauta, sannan kuma da wanda za ka yi rajista a Gaga Node wanda za ka dinga yin mining MSN tokens.